Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Za mu nuna muku hanyar da za ku canza application ɗinku calculator lock daga wannan icon ɗin zuwa wani icon ɗin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Domin duk wanda ya karɓi wayar ka ya diba, zai ga wannan icon ɗin, zai san to wannan application ɗin fa eh, kai ma kana amfani da shi. Domin ka ga yadda za ka canza wannan application icon cikin sauƙi, ka biyo mu cikin wannan bidiyo na mai tarin albarka. Ɗan uwa, wannan ne farkon ka zuwa wannan channel ta mai tarin albarka, ka daure ka mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ya isa gare ka. Mun gode. Misali, kana gani na akan fuskar wayata kamar haka. Gashi zan shiga ita wannan application calculator. Musamman ma mutane su tari sun san, duk wanda ya ga wannan calculator ya san muhimmancin ta, ya san abubuwa ake ɓoyewa, wani sirri a cikinta. To duk wanda ya karɓi wayar ka ya ga irin wannan icon haka a bayyane, zai ga a'a, wani ma yana amfani da wani application ɗin kenan. To domin ka canza wannan application ɗin ya koma normal application kamar calculator, ka shiga cikin sa kamar haka. Misali, in ka buɗe shi, misali, sai ka zo ƙasa, ga wani guri nan alamun setting kamar haka, sai ka shiga. The first one, misali, kaga kana da diban inda na shiga, sai ka zo canjin icon, misali, sai ka zaɓi kalar wannan kake ga yayi maka a ranka. Misali kamar wannan, na ɗauke shi kamar ka je ka yi saving, misali ka je ka confirm misali. To kadan ka dawo, sai ka fito waje, ka je back, ka dawo waje, back waje. Kadan ka dawo waje, already kaga har ya canza shi, ka ganta nan yadda ta koma. To idan mutum ya kalli wannan calculator haka, zai ce kai, wannan normal calculator ne, ba wai wani abu bane ba. Misali kamar haka. To na gode. Kadan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka mana subscribe ɗan Arctic Edit. Na gode.